Tofa da zafi zafinta, bidiyo ko in ce footage na ɓarayin da suka sata a Faransa fa ya fito kamar yadda kuke gani. Kun ga sanda suka ɗauki waɗannan diamonds ɗin da gwalagwalai suna guduwa, kuma kamar yadda na gaya muku, a cikin minti 4 zuwa 7 suka wannan katafariyar satar. Nan kuma shine ɗayan bidiyon sanda suke sakowa daga window, kuma idan ba kuma na gaya muku, ai sun ɗauko motar construction ne sun kunna tsanin ta ya hau sama. Har anan sanda suke sakowa, 'yan sanda ba su san suna wannan satar ba sai da suka fito su kunna a gane. Domin sanda suka shiga ciki sun yi amfani da bindigogi da makamai ne fa domin su dakatar da jami'an tsaron da ke gadi a cikin wannan museum ɗin. Wanda ba sani ba, a cikin kwana 3 da ya gabata aka yi katafariyar satar da ba taɓa yin ta ba a tarihi a ƙasar Faransa. A inda aka sace diamond diamond da kuma gwalagwalai fa mai kimanin darajar euro miliyan 88 daga cikin gidan tarihi ko in ce museum ɗin Louvre da ke ƙasar Faransa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka sace kenan kamar da idanun kuke nuna muku. Wanda wannan ba ƙaramin raina hankali bane da ƙasar Faransa, kamar da na gaya muku, a tsakanin minti 4 zuwa minti 7 aka satar a gama. Kuma waɗannan ɓarayi sun yi basaja ne da motar construction, a inda suka faka ta a waje fa suka haura ta window suka shige. Abubuwan da suka sata ya haɗa da diamonds da gwalagwalan mutanen da tun daga sarauniyoyi da kuma sarakunan Faransa na da wanda suke ɗora a kansu. Har yanzu nake muku wannan bidiyon ba a gano ainihin barayin wannan gold ɗin ba, ko in ce diamond. Ƙasar Faransa ta baza dakaru ko za a samu wanda zai je sayar da diamond ɗin shi a kama shi fa, amma har yanzu ba su fito ba wannan barayi. A har yanzu babban tsaron da jami'an ƙasar Faransa suke yi fa shine wannan diamond ɗin ba su iya sayar da shi a haka ba. Dole sai sun faffasa shi, kuma wanda faffasa shi fa kamar wulaƙanta tarihin ƙasar Faransa ne. Kuma wannan satar kaɗai ta haɗa babbar rikici tsakanin jami'an tsaron Faransa a halin yanzu. Domin manya-manyan suna zargin wasu daga cikin masu kula da wannan area da sakaci. Kuma kun san wannan area a tsakiyar Faransa take, kusan babban cin mutunci da ƙasar Faransa da kuma tsaron Faransa. Hakan ne yasa aka rufe museum ɗin ma har yanzu ba a buɗe ta ba. Da haka dai abin da ya faru zan san da ku, Allah sa mu dace.